إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hukunce-hukuncen zakar fidda kai da hukunce-hukuncen idi. ‘Yan uwa, muna gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana watan azumin Ramadan na wannan shekara ta 1442. Gashi Allah ya kawo mu yau ranar 30 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1442. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana azumi, ya karɓa mana tsayuwar dare, ya karɓa mana dukkanin ayyukanmu na alkhairi. Kamar da aka saba kowace shekara ana faɗakarwa, ana tunatarwa, ana karantarwa game da hukunce-hukuncen zakar da kai da kuma hukunce-hukuncen idi domin tanadi na yin wa'annan muhimman ayyuka. Zakar fidda kai an kira ta da wannan suna zakatul fitr domin bayan an yi buɗe baki a ranar sallah ƙarama ake fitar da wannan zakka. Shi yasa ake kiranta zakatul fitr, zakar buɗe baki, wanda da Hausa muke kiranta zakar fidda kai. Kuma babu shakka zakka ce ta fidda kai domin farilla ce. To wannan ita ce ma'anar wannan zakka. Hukuncinta farilla ce kamar yadda hadithin Abdullahi bin Umar ya nuna. Abdullahi bin Umar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakkar fidda kai ga kowa, namiji da mace, ƙarami da babba, ɗa da bawa daga cikin musulmi. Wannan shine hukuncin wannan zakka. Cewa da Allah maɗaukin sarki a cikin Alkur'ani, wadda tukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, da cewar Allah fa salli rabbika wanhar, duk wannan ishara ce ga wannan muhimmin aiki na sallar idi da abin da sallar idi ta kunsa na zakar da kai da kabarbari da ita kanta sallar. Wannan zakka abin da ake bayarwa a cikinta shine sa'i ɗaya, muddun nabi huɗu, kuma abin da ya sauka na abinci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ayyana nau'ukan abinci da ake ci a wancan lokaci, ya ce za a fitar da sha'ir, alkama, zabib, salt, dabino, wa'annan su ne nau'ukan abinci a wancan lokaci. Bayan wancan lokaci kuma duk wani abu da ya zama abinci yana ɗaukar hukuncin wa'yancan, kamar shinkafa, gero, masara, acca da sauransu. To wa'annan abubuwan da ake ci za a ba da sa'i ɗaya ne, muddun nabiyu huɗu shine haƙƙin mutum ɗaya. Mutum ɗaya kuma zai fitar ma kansa, zai kuma fitar ma duk wanda ci da shi yake kan shi. Sannan wannan zakka tana da lokaci. Lokacinta ranar idi kafin a tafi masallaci ake so a fitar da ita, a raba ta ga waɗanda suka cancance ta domin ba da ita ya wadatar da su daga yawon bara. Sannan ana iya bayar da ita kafin idi da kwana 2, sannan kuma da ranar idin. Wanda ya ba da wannan zakka a ranar idi kafin a tafi masallacin idi, shi ya ba da zakkar fidda kai, kuma shi za a karɓi wannan zakka daga hannun shi. Amma wanda ya bayar bayan an dawo idi, to sadaka ce kamar kowace irin sadaka, da haka ta faɗi. Sai abin da malamai suka ce, mutumin da uzuri ya hana shi ya bayar, to ko bayan idi ya bayar za a karɓe ta. Misali, mutumin da ya fitar ya yi tanadi Yana so ya samu wanda zai ba, amma Allah da iko bai samu wanda ya ba ba. Ya yi nema, ya nema, bai samu ba, sai bayan idi sannan ya samu wanda zai ba. To wannan bai cikin wa'anda sadakar tashi ko kuma zakar tashi ta zama sadaka, ta zama zakka ta fidda kai. Malamai sun ce duk wani mutum mai uzuri, suka buga misali da mutumin da ya fitar amma bai samu wanda zai ba ba sai bayan idi, to wannan ta yi ko bayan idin ya bayar. Mutumin da yake wurin da ba mabukaci, ko zaman wurin daji ko zaman wurin birni, ya nemi wanda zai ba ya rasa, shi ma wannan in ya bayar bayan idi yana da caji ne kare. Ci gaba. Haka mutumin da ya wakilta wanda zai ba da zakar fidda kai, ya wakilta wani, wanda ya wakilta bai bayar ba sai bayan idi, to shi ma wannan ta yi. A dunkule, duk wanda ke da wani uzuri na rashin ba da wannan zakkar sai bayan sallar idi sannan ya samu damar bayarwa, to wannan sanadiyar uzurin shi ta zama zakar da kai kuma Allah zai karɓa. Amma wanda ya ki bayarwa, ya sakaci bai bayar ba sai bayan idi, to ta koma sadaka kamar kowace irin sadaka. Wa'anda ake ba zakar da kai, malamai sun yi saɓani akan wa'anda ake ba zakar fidda kai akan magana biyu. Wasu sun tafi akan ana ba da ita ga duk wanda ake ba zakka, zakka farilla, zakar kuɗi, zakar amfanin gona, zakar dabbobi. Mutanen nan guda takwas da Allah ya ambata a cikin suratul Tauba. To wasu malamai sun tafi akan duk wanda aka ba cikin mutum takwas, to zakar ta yi, kuma su ake ba. Zance na biyu, wasu malamai suka tafi akan cewa wannan zakka ba kamar kowace irin zakka ba ce. Ita wannan zakka miskinai ne kaɗai ake iya ba. Duk wanda ya karɓi sunan miskini shi ake ba, domin hadisin Abdullahi bin Abbas, annabi ya ayyana ya ce miskinai. To da haka wasu malamai suka tafi akan cewa duk wanda ya karɓi sunan miskini to shi ake ba wannan zakka. Sauran dangogan da Allah ya ambata su takwas da ake ba wannan zakkar ba ta shafi yancan takwas ɗin ba, sai miskini kawai a cikinsu. Kuma wannan zance na biyu shine zance mai ƙarfi, cewa miskini ake ba, domin wannan hadisi na Abdullahi bin Abbas ya ayyana su. To mu yi ƙoƙari mu kyautata ma wa'annan miskinai kamar da Annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Hikimar ita wannan zakkar shine kankare zunubai da kurakurai da wasu laifuffuka da suka faru ga mai azumi. To idan ya fitar da zakkar, Allah mai girma ɗaukaka sai ya yafe masa kurakuran da ya auka a cikinsu cikin watan azumi. Wannan ita hikimar farko. Hikima ta biyu shine wadatar da su miskinai, a wadatar da su. A wannan daga wannan ne nake so in ce ya kamata lalle mu kyautata ɗin mu kuma wadatar da su. Ba kam dole ba ne, amma yana da kyau duk wanda ya ba da zakar da kai kuma ya dan aza wani abu na cefa ne. Don ko da shinkafa ka bayar wadda wankewa kawai za a yi a zuba cikin tukunya, tana buƙatar ɗan abu da za a gyara ta. Amma mu sani wannan ba dole ba ne, wannan ihsani ne, kamar yadda Allah ya nuna wanda bai samu damar yin azumi ba saboda manyanci, saboda tsufa, ya ciyar. Sai kuma Allah ya ce wa man tatawwa khairan fa huwa khairul la. Ba mutum ya ce da abin da ke dole ya sake wata kyautatawa, wannan kuma abu ne mai kyau. To haka a wannan ɓangare yana da matuƙar muhimmanci mutum ya kyautata. Kuma babu laifi, kamar yadda malamai suka ce, zakar fidda kai ta mutum 10, mutum 20, 30, 40, 50, a haɗa ta a ba mutum guda, wannan babu laifi. Malamai sun ce ita zakar fidda kai ba wai lalle ba ne sai an ba miskini ɗaya, a sake neman na biyu, kuma a sake ba na biyu in tana da yawa.
Ita wannan ana iya dunkule ta mutum 100 a ba mutum ɗaya. Sannan mu kyautata, wanda ke da halin ba da shinkafa ya ba da shinkafa. Mai halin ba da shinkafa 'yar gwamnati wadda ba ta da tsinta ya ba da shinkafa 'yar gwamnati wadda ba ta da tsinta. Kowa ya ƙoƙari ya kyautata a wadata mutane a wannan rana, ranar sallah. Allah maɗauki sarki ya wadata mu, Allah kuma ya karɓa mana, Allah ya sake maimaita mana. Hukuncin sallar idi. Allah maɗaukin sarki ya shar'anta sallar idi tun a Madina a shekara ta biyu bayan hijira, kuma annabi ya ɗore da yin sallar idi tsawon shekara 9 yana sallar idi. Allah maɗaukin sarki ya yi umarni da yin sallar idi a cikin cewar sa fasalli li rabbika wanhar, a cikin cewar Allah wa zakara isma rabbihi fa salla, a kuma cikin cewar Allah fasalli li rabbika wanhar. Wayannan ayoyi suna magana kan sallar idi. Manzo Allah kuma yayi umarni da yin sallar idi, umarni ma na gaba ɗai, ya ce kowa ya fito sallar idi, har mata, har tsofaffi, har budare, duk su fito a je sallar idi. Kowa ya zo a halarci alkhairi. Hukuncin sallar idi. Malamai sun yi saɓani akan sallar idi. Wasu sun tafi akan cewa sunna ce mai ƙarfi, wasu kuma sun tafi akan cewa farilla ce. Wannan zance kuma shine dalilai suke ƙarfafawa akan cewa sallar idi farilla ce. Kuma sallar idi ana yin ta ne a fakon idi, a fita wajen gari a yi ta, domin haka manzo Allah ya saba. Shi yasa a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya rubuta littafi mai suna Salatul Idi fil Musalla hiya sunna. Salatul Idi fil Musalla hiya sunna. Sallar idi a hukun idi a wajen gari shine sunna. Yin ta a masallatan juma'a ba daidai ba ne, sai idan akwai uzuri wanda zai sa a yi ta a masallacin juma'a. To idan akwai wannan uzuri, babu laifi a yi ta a masallacin juma'a. Sannan sallar siffarta a yi kabbara bakwai a raka'a ta farko, a karanta fatiha da sura. A raka'a ta biyu kabbara shidda, a yi a karanta fatiha da sura. Sannan an gama, limami ya yi huɗuba. Huɗuba ba kamar ta juma'a ba, babu zama tsakanin huɗuba farko da ta biyu. Sannan ana buƙatar a yi ma juna barka, a yi ma juna lale. Ana buƙatar fita masallacin a yi ma a ta kabarbari, ana girmama Allah, kamar yadda Allah ya ce wala tukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. A ƙarshe ina kira zuwa ga ƙara yin da'a da biyayya ga shugabanci. Alhamdulillah, sarkin musulmi ya sanar da an ga wata, al'ummar Najeriya musulmi gaba ɗai mun tashi da azumi. Jiya kuma ana tunanin yau Laraba za ta zama ranar idi, sai gashi sanarwa ta zo cewa ba a ga wata ba, za a cika azumi ya kai 30, kuma gashi yau mun kai 30, alhamdulillah. Gobe bisa ga umarnin sarkin musulmi gaba ɗaya za mu fita zuwa idi. Allah ya ƙara masa martaba, Allah ya ma Najeriya albarka, Allah ya inganta tsaro a Najeriya, Allah kuma ya mashi gabaninmu jagoranci. Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbalallahu minna wa minkum. Allah karɓa mana, Allah maimaita mana.
Cewa za ku fara idi a sanarwa da suke.
Kuma insha Allahu a Sahaba a Samaru za mu yi sallar idi. Mun samu izini daga hukumar wa'azi da kafa masallatan juma'a da na idi ta jihar Zamfara, da kuma mai martaba sarkin Katsinan Gusau, shi ma ya aminta da mai idi a masallacinmu na Sahaba. Da haka ƙarfe 9 na gobe za mu tada sallar idi a masallacin Sahaba da ke Samaru Gusau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.